Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na labaran ƙirƙira, wadda One Arewa TV ya ɗauki nauyin kawo muku. Har yanzu dai muna cikin littafin nan ne mai suna Kuskure Ɗaya Tak, wadda Asma'u Muhammad Inuwa Husna ta rubuta. A shirin da ya zo kafin wannan, mun tsaya ne a daidai inda take cewa kun san wani babban tashin hankali kuwa? Ashe duk waɗannan surutun da nake yi a zahiri nake yin su ba a cikin zuciyata ba. Ɗago kan da zan yi kawai muka haɗa idanu da Kawu Mudi a tsaye ya zuba mini ido. Ran shi a ɓace tamkar wadda aka aiko da saƙon mutuwa. Ya soma tunkaro ni gadan-gadan. To a nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Kafin na yi wani yunƙuri, na ji ya yanke ni da mari, wadda sanadiyyar haka har sai da na daina ji na wasu 'yan daƙiƙu. Sa hannunki ki kwashe kuɗin, ya faɗa yana huci. Na kai idanuna ga inda kuɗaɗen suke zube a ƙasa, amma kuma na kasa motsawa. Wani marin ya kuma wanke ni da shi a karo na biyu, sannan ya ce da ni, za ki kwashe su ko kuwa? Wannan kenan. Hannu ya kai zai kuma wanka min wani marin a karo na uku. Na yi maza na durƙusa na kwashi kuɗaɗen jiki na kyarma. Cikin muryar kuka na shiga nake faɗin, don Allah kawu ka yi haƙuri, wallahi tallahi ba zan sake ba. Ko saurara ta bai yi ba, ya tasa ni a gaba har gida. Abin da ya ɗaure min kai bai wuce ganin ƙofar gidan a cike fal da jama'a na tashin hankali ba. Ashe abubuwa sun yi ƙamari bayan fitata, inda a ƙarshe har abun ya kai ga dangin amarya sun ɗauke ɗiyarsu suka tafi da ita. Wai ashe dama can Inna Fure sun taɓa zaman kishi da wannan matar da na ɗaukar ma kuɗi. Ita matar ce ta yi nasarar koran Inna Fure daga gidan wanda ya kasance shine gidan aurenta na farko, kuma har da albarkar 'ya'ya biyu a tsakaninsu. Har izuwa yanzu wannan lokacin da abin nan ya faru, Inna Fure bata sake wani auren ba. Kun ga kuwa dole rigima ta tashi. Kun san gidan biki dama ya aka ƙare da gulmace-gulmace, balle kuma ga dalili an samu. Da ƙyar muka samu muka kutsa cikin gidan dalilin mutanen da suka yi dafifi a ko'ina. Tun daga ƙofar gidan har zuwa cikin gidan, kowane mutum ka gani sai tofa albarkacin bakinsa yake kan lamarin. Kowa ya san cewa ƙauye ba wuya yanzu abu ya faru. Labari ya baza gari nan take. Ni dai in ban da kuka babu abin da nake. Ashe ban sani ba kuka na gaba. Na yi da na sanin fara sata fiye da tunanin mai tunani a wannan rana. Muna shiga cikin ɗakin kakarmu, Ummaji, muryar Kawu Isa Ango ta doki kunnenmu. Daidai inda ya furta kalmar saki har guda ɗai-ɗai-ɗai har guda uku ga amaryar tashi cikin raunanniyar murya. Yana gama faɗin haka ya miƙe ya nufi hanyar fita daga cikin ɗakin. Wani irin shewa mai cike da tsantsar farin ciki su innarmu suka saki daga cikin ɗakin. Kowaccensu na tofa albarkacin bakinta, ai sai su je su jiƙa 'yar tasu. Allah ya raba ka da dangin jaraba da masifa. Wannan abin a zo a yi maka barka ne, Isa. Jingina da jikin garu Kawu Mudi yayi yana fitar da wani irin huci. Idanunsa sun kaɗa sun yi jazir. Kawu Isa yana fitowa yayi maza ya tare shi, amma Kawu Isan ya girgiza mishi kai sannan ya sa kai ya fice yana goge hawayen da suka gangaro masa. Allah sarki. Ganin abin da ke faruwa kamar hankalin Kawu Mudi baya kaina, ya sa na yi yunƙurin rantan na kare. Duk da kuwa na san cewa ba ƙyale ni zai ba, duk inda na shiga sai ya nemo ni. Amma kash, ba tare da na ankara ba, sai ji ne an sharɓe ni ƙasa. Bakina ya bugu ya fara jini. Duka kawai Kawu Mudi ya shiga sakar mini ta ko'ina. Duk yadda mutane suka so su ƙwace ni, abin ya ci tura. Faɗi yake, ku bar ni na hallaka shegiyar yarinyar nan. Duk wannan bala'in da ya faru ita ce ta haddasa komai. Mu ba mu gaji sata ba, kuma bata isa ta tozarta mu ba wallahi. Sallallami kawai kake ji na tashi a bakin mutane, kowa da abin da yake furtawa. Kuma har wannan lokacin Kawu Mudi bai daina duka na ba, kasancewar shi mutum ne wanda bai iya ɓacin rai ba. Da ƙyar dai Ummaji ta ƙwace ni a hannunsa, shi ma sai da ta zub da ƙwalla.
Tukun, bayan ta yi barazanar tsine mishi kamar yadda ta yi ga Kawu Isa. Can cikin ɗakin Ummaji muka shiga. Ni dai tsabar azabar da na sha kukan ma kasa yin sa na yi illa ajiyar zuciya kawai da nake ta saki. Cikin nutsuwa Kawu Mudi ya labarta musu komai tun daga farkon abin da ya ji ina faɗi a wannan lungun da na zauna har zuwa lokacin da ya tuso ƙeyata izuwa gida. Babu wanda bai girgiza da jin haka ba, amma saboda tsabar son zuciya ne ko me zan ce oho, sai suka ce eh, don kuskure yarinya ta yi kuskure, amma kuma kai ma abin da ka yi ba daidai ba ne, domin wannan abin da ka yi a tsakar gida ka tona mana asiri ne kuma ka tozarta mu. Ai da sai ka zo ka faɗa a cikin nutsuwa sai a yi mata nasiha a hankali, amma ba duka irin haka ba, don har yanzu dai Lubabatu yarinya ce ƙarama wanda dole sai dai a bi ta da lallashi da nasiha, amma ba irin yadda ka yi ɗin nan ba. Ai idan wannan mummunar zuciyar tashi ta motsa baya ji baya gani, cewar Ummaji. Da kyau Hauwa, wato Lubabatu yarinya ce ko? In tambaye ku dukkan ku nan wace ce ta kai shekarun Lubabatu ba tare da tana gidan aurenta ba? Ya kai kallonsa ga innata wacce kanta ke sunkuye, tunda aka fara maganar ban ji ta ce uffan ba. Ya ce ke Maryamu, kina da shekaru nawa aka yi miki aure? Innata bata iya bashi amsa ba illa shashshekar kukanta da ya ratsa kunnuwanmu. Bai damu da kukan nata ba ya ci gaba da magana. Menene amfanin yanke hukunci cikin fushi irin haka fi sabilillahi? Ina gashi nan suke da gaskiya amma an yi min shiru, shashancin banza da wofi kawai, wanda bai san zafin nasa ba. Wani irin cin mutunci ne waɗannan mutanen ba su yi mana ba a gidan nan, wanda ko kare ma ba zai ci ba. Yarinyar ma ɗauke ta suka yi suka tafi da ita. Ala dole ga marasa mutunci. Ban sani ba ko an ce musu ‘yar tasu ita ce autar mata, da har hakan zai dame mu oho. Ni fa tun farko in banda malam da ya dage shi ma Isan ya dage, da mai zai kai mu haɗa jini da waɗannan irin jaraban. Ai mu ta wani wajen ma godiya ya kamata mu yi wa Allah da hakan da ya zamo silar da aka warware auren. Kawu Mudi ya buɗi baki zai yi magana kenan muka ji muryar kakanmu Baffaji yana ƙwala ma Ummaji kira. Talatu, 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 fito burinki ya cika, kin yi nasarar kashe musu 'yar mutane, shikenan hankalinki ya kwanta. Da gudu mutanen ɗakin suka yo waje, yayin da mutanen tsakar gidan kuma kowa ya cirko-cirko yana son ƙarin haske game da batun da Baffaji ya zo da shi. Me kake nufi da na yi sanadiyyar mutuwar 'yar mutane malam? Wannan ita ce tambayar da Ummaji ta yi ma Baffaji, amma bata samu ansar ta ba a dalilin wani mummunan kallo da ya jefe ta da shi ya nufi ƙofar ɗakin shi. Bayan ya umarci Kawu Mudi da ya biyo shi zuwa ɗakinsa. Bayan wasu mintoci ƙalilan, Kawu Mudi ya fito daga ɗakin. Bai saurari maganganun da mutane ke yi masa ba, ya fita waje cikin tashin hankali. Yana fita, Ummaji ta nufi ɗakin Baffaji. Sai gashi ta dawo tana kuka, kai cona, na biye wa son zuciya na aikata abin da na zo ina da na sanin aikata shi. Da ƙyar ‘ya'yanta wato su innata suka samu suka rarrashe ta sannan ta soma yi musu bayani kamar haka. Ko ma me ya faru ni ce sila. Da yanzu ban tilasta wa Isa ya yi sakin nan ba, da Indo bata rasa rayuwarta ba. Ta rasa rayuwarta kamar yaya? Suka tambaye ta a tare. Ummaji ta goge hawayenta da ya gangaro mata ta ce, faɗawa ta yi a rijiya dalilin sakin da Isa ya yi mata. Tuni ɗakin ya kaure da koke-koke, lokaci ɗaya nadama ta shige su. Kowa ka gani da alamun firgita a tattare da shi dalilin jin wannan mummunan labari. O, ikon Allah kenan. Ɗazun nan ana tare da Indo ana amarya amarya, gashi a yanzu ta zama tarihi? Inna Fure ce ta yi magana. Dama can iya adadin kwanakin da Allah ya ƙaddara za ta yi kenan a duniya. Don haka kada ki ɗaga hankalinki Ummaji, ba ke ce silar mutuwarta ba. Kada wani ya faɗi hakan ki ɗaga hankalinki a banza da wofi. Yanayin yadda ta yi maganar cikin nuna halin ko in kula, sai abin ya matuƙar ba mutanen ɗakin mamaki. Kasa daurewa Ummaji ta yi har sai da ta yi magana. Anya ku akwai zuciya a ƙirjinki kuwa Fure? Maganar mutuwa fa ake, kishi ai ba hauka ba ne. Na ga dai sanda kuka yi zaman kishi da ‘yar uwar tata ina jin Ma bata zo duniya ba, cewar Innata. Haka dai 'yan uwan suka zauna suka saka Inna Fure a gaba da nasiha. Kuma ga dukkan alamu sun yi nasara, don da ganin yadda take zub da hawaye ka san cewa nasihar ta shige ta. Kasancewar lokacin da aka yi rasuwar magariba ta yi, ya sa ba a kai marigayiyar zuwa gidanta na gaskiya ba, an bari sai gobe da safe. Washegari ƙarfe 8 daidai aka sallaci gawar Indo. Su Innata za su je gidan yi musu ta'aziyya kenan, sai ga saƙo cewa duk wani zuri'ar mu da ya kuskura ya taka musu ƙofar gida, sun rantse sai sun yi ajalinsa, kuma wallahi sai sun ɗau fansa. Ran 'yarsu ba zai tafi a banza ba. Ɗan saƙon bai jima da tafiya ba sai ga wani yaro da takarda ya kawo wa Kawu Isa ne ya ce ya ba wa Ummaji. Karɓar takardar ta yi tana juyawa, tana menene wannan kuma ni Talatu? Ni ma ban sani ba, ni dai kawai cewa ya yi in kawo miki, cewar yaron. Ya dai san ni ba karatu na iya ba, meye zai wani aiko min da takarda? Kai je ka ce ya zo in ji ni. Yaron ya ce, na gan shi da jaka ya shiga motar icen Baban Audu sun tafi. Tafiya? Na shiga uku ni Talatu. Kai yi maza ka nemo min Mudi. Ka ce ya zo yanzun nan ina kiran shi. Kawu Mudi na shigowa Ummaji ta miƙa masa takardar. Karanta min. Kawu Mudi ya karɓi takardar ya fara karatu kamar haka. Na yi biyayya ne ga umarninki kawai ba don ina so ba. A'a, sai dai hakan ya zama dole ne a gare ni. Allah ya sani, ban taɓa son wata ɗiya mace sama da Indo ba, kuma har abada bana jin cewa akwai wata wacce zan so a nan gaba, ko da kuwa irin rabin yadda nake son Indo ne. Duk da irin wannan soyayyar da nake mata, hakan bai sa na gaza bin umarnin da kika bani a kanta ba, saboda girman matsayinki gare ni Ummaji. Na so a ce tun farko baki amince an yi auren ba, balle har hakan ta kai ga afkuwa. Tabbas da hakan ya fiye min sauƙi akan abin nan da kika sa na aikata shi a yanzu. Gashi sanadin hakan na rasa Indo, rashi kuma na har abada. Haƙiƙa ya zame min dole in bar garin nan. Ba zan iya ci gaba da zama ba, don har abada ba zan samu nutsuwa da kwanciyar hankali ba muddin ina cikin garin nan. Sannan kuma 'yan uwan Indo ba za su taɓa ƙyale ni ba kamar yadda suka yi alwashi. A ganin su, son rai da kuma son burin ganin na tozarta ahalinsu a idon duniya ya sanya ni na sakar musu 'ya a washegarin ɗaurin aure. Wannan ya sa daidai da sallar gawarta ba a bar ni na sallata ba. Ba zan zauna ba, ina neman yafiyarki da ta mahaifina da sauran 'yan uwana gaba ɗaya. Allah ya haɗa mu a Darussalam. Kawu Mudi na gama karanta takardar, Ummaji ta yanki jiki ta faɗi. Bayan ta farfaɗo ta fara kuka tana faɗin ita a je a nemo mata Kawu Isa duk inda ya shiga. Baffaji ya zo zai fita masallaci ya ga abin da yake faruwa, amma uffam bai ce ba, ya sa kai ya yi ficewarsa. An je wajen Baban Audu direba da daddare bayan ya dawo kan a je a ji ina ya kai Kawu Isa. A Mararraba na sauke shi, ya shiga mota kuma bai faɗa mini cewa ga inda ya nufa ba. Duk da ko irin nasihar da na riƙa yi masa kan ya yi haƙuri ya ɗauki abin da ya faru a matsayin ƙaddara. Wannan ita ce amsar da Baban Audu ya ba Kawu Mudi a lokacin da ya je wajensa bisa umarnin da Ummaji ta bashi na binciko ɗan uwan nashi Isa. Ranar da Indo ta cika kwanaki 3 cif da rasuwa, gaba ɗaya dangin biyu, dangin su Innata da dangin su Indo, suka hallara a gaban mai gari dalilin kiransu da ya yi. Mai garin ya fara ne da ta'aziyya ga 'yan uwan mamatar, sannan ya ɗora da nasiha da kuma nuna muhimmancin yadda da ƙaddara a rayuwar musulmi. Ga dukkan alamu dai, nasihar bai shiga ko da mutum ɗaya ne daga cikinsu ba. Ɗan sanyin zuciyar da ya ratsa su Ummaji lokacin da aka faɗi rasuwar Indo, lokaci ƙanƙani ya kau a lokacin da saƙon Kawu Isa ya iske su. Don a ganinsu dangin su Indo su ne suka sa Kawu Isa ya bar gida a dalilin barazanar da suka yi masa. Wai don me yasa ba za su ɗauki abin da ya faru nan a matsayin ƙaddara ba? Ku ji wani irin son kai jama'a. Bayan an dawo daga wajen mai gari, Kuma sai Baffaji ya tada nasa ɓallen, wai ko dai Ummaji ta je ta nemo masa ɗanshi ko kuma ta fice masa daga gida. Da ƙyar aka samu ya haƙura bayan dattawan unguwa sun shiga maganar. Mu masu yin kwana biyu, sai ga shi mun ɓige da yin sati ɗai-ɗai har biyu kafin muka kamo hanyar dawowa. Rashin jituwar da ke tsakanin gidaje biyu wanda ake zaton cewa auren su Kawu Isa zai iya kawo ƙarshensa, sai ga shi a sanadiyyata abin ya daɗa munana. Domin zancen da nake muku har izuwa yau sama da shekaru 20 da faruwar lamarin gidajen biyu ba su daina gaba a tsakaninsu ba. Asalin wanda abin ya faru a kan idonsu ma da yawa a yau ba sa duniyar, amma ga shi sun mutu sun bar 'ya'ya da jikoki a kan wannan mummunar aƙidan. Tun da muka dawo Bauchi, yanayin zaman gidanmu ya canza, don a yanzu innata ba shiga shirgin su Umma ba suke kamar da ba. Ita ma Umman ta mai da komai ba komai ba. Ya Abdul ne dai kawai ko kallo ba mu ishe shi ba ni da innata. Ni kuma a ɓangarena hakan ya yi min daidai, don ko kaɗan ba ni ƙaunar abin da zai haɗa ni guri ɗaya da ya Abdul. Innata ne kawai dai ba na jin daɗin yadda take ɗaɗɗaure min fuska a yanzu. Alaƙata da Uncle kuwa babu abin da ya ja baya, sai ma gaba da ya yi. Kwanaki da ya wuce kwanaki ya ce min rashin biyan su albashi ne ya sa baya bani kuɗi. Na yi masa girki, sai kuma gashi an biya su ɗin, amma bai tunkare ni da batun yi masa girkin ba. Na dai fahimci cewa baya son kuɗinsa yana taɓuwa ne kawai ko kaɗan, amma kuma hakan bai dame ni ba, don shi nake so ba wai abin hannunsa ba. To jama'a, yau ma a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kar ku manta, ku yi subscribing One Arewa TV, ku yi sharing, ku danna ƙararrawa, sannan ku yi liking. Na gode.
Alhaji, ya na ga ka faka, ina za ka kai ni haka?
Zan kai ki gurin da ba za ki taɓa dawowa ba har abada.
What?
Wai kai da kake wani maganar wani sana'a, wace sana'ar? Da koko a caɓa ka gama zagaye gari da duk abin da za a yi, a zuwa ɗauki ₦200 a ɗauka ana baka.
Kowace munafuka ko munafiki ba tsoron shi nake ji ba da ba zan yi magana a gaban shi ba. Ki sani Nana, ina da buri a kanki. Ke ba matar talakawa ba ne.
Nana, kin fi kowa sanin ina son ki, kuma zan iya aikata komai a
A'a, kadda ka ce haka. Na ga alaman baka shirya ba. Ka je ka, in ka shirya, ka dawo.
Dama na gaya miki, ga shi rabonki ya tsala.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da dai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.
Mayu ne. Kai kuma kai maza kai sadaka kuliya a babban rana. Za ka samu kuɗaɗe masu yawa. Za ta raga-ragage.
Ka san abin da ya sa ranka ba zai ɓaci ba?
Saboda na fi ƙarfin su mana kaka.
A zuciyar ta mutu.
Kan bala'i.
What? Me ya faru?
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni? Zattansa mu mabarata ne ya ba mu abinci.
Agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau. Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Baiwar Allah, ko kin san kuskuren da kika aikata kuwa? Ban gane ba, wace ce ke kuma me kike nufi?
Kai ka san ina da doka, ina da sharuɗoɗi akan kaya. Kuma ka san ni akan kayana ba ni da kirki, ba ni da mutunci.
Na masa bayani.
Ya ma bayani.
Ita ragargaje.
Allah mutumina. Ke da Allah ta.